Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri na musamman wanda muka yi domin a taya al'umma bukukuwan sallah da kuma tattauna maudu'i wanda yake da muhimmanci, wanda kuma shi ne ke addaba al'umma, domin jin ra'ayoyi mabambanta na masana da masu ruwa da tsaki da kuma ba da shawarwari akan matakan da ya kamata ce an ɗauka domin ganin cewa an kai ƙarshen wa'annan ko kuma ire-iren wa'annan matsalolin da muke fuskanta. A kowa ya sani dai azumin nan da muka kammala jiya, a wasu daga cikin al'ummomi na yankuna daban-daban na jihar Zamfara sun gama azumin nan cikin halin tsoro, halin kunci da harin mi'yasu da wa'annan 'yan harin daji suka addabe su. Al'umma sun yi tsammanin cewa ko alfarmar watan azumin Ramadan wa'yan mutane ya kamata a ce su yi sassauci da rahama ga al'umma domin ba su dama su fuskanci ibada azumi. To amma dai abin mamaki, yankuna daban-daban, musamman yankin Tsafe, wasu yankuna na Gusau, wani ɓarayi na Maradun da wasu ƙananan hukumomi ma, an ta samun matsaloli na iftila'in wa'annan maharan daji waɗanda suka ci gaba da haddaba al'ummar jihar Zamfara. To kowa dai ya sani a inda muka fito an sha tattauna wannan matsalar. Shawarwari babu iya waɗanda ba a ba gwamnati ba buhu-buhu akan yadda ya kamata a yi. Gwamnati in za ka yi adalci ta iyayen ta ga abin da ya bayyana gare mu zahira na cewa dai a kai ƙarshen wannan matsala. Matsalar nan dai ta ƙi ƙarewa. Yanzu tambayoyin da al'umma kai shine, shin matakan da ake ɗauka, wato su strategies ɗin na tsaro, shin ba sa ci ne ko ba su daidai da yanayin matsalar tsaron mu ba? Shin babu political will ne daga gwamnati zahirin na akai ƙarshen wannan matsalar ko komi? Shin ina matsalar take? Jami'an tsaron ne da matsala, ba su da kayan aiki ne, ko kuma suna da rauni? Al'ummar jihar Zamfara kusan yanzu ba su da ansoshi na wa'yan tambayoyi, domin dai matsalolin nan tun daga shekara ta 2011 zuwa yanzu magana guda ake yi. An ɗauki duk matakan da ake ɗauka, an yi sulhu, an kwance sulhu, an sake sulhu, an warware sulhu. Gwamnatin nan da ta shigo ta yi sulhu da kanta, ta ce sulhun bai aiki, an ajiye. To kuma ina waɗanne nasarori aka samu dangane da wannan yaƙin da 'yan harin dajin nan da ake yi? Jihar Zamfara ita a jiha ta farko a Najeriya da ta fara ɗaukar mataki na yanke layukan sadarwa a matsayin strategy wanda suka gani in aka ɗauka za a kai ƙarshen wannan matsalar. Aka yi, ana cikin wannan yanayin har-haren ba su tsaya ba, aka cimma wata gaba, gwamnati da kanta ta dawo da wanga tsarin na layin waya da ake amfani da shi. Matsalolin nan dai kusan a ce an samu sauƙi, ba a cewa, amma dai ba su kau ba. Kuma har yanzu akwai al'ummomi daban-daban wanda suke cikin halin tsoro da kunci, don duk mutumin da ya fito yankin Tsafe ko mutumin da ya fito wani yanki na Gusau, musamman ɓangaren wanda suke makwabtaka da dajin Magami, dajin Ɗan Sadau, mutumin da ya fito ƙasar Ɗan Sadau, wasu da suka fito daga wasu ɓarayi na Zurmi da Shinkafi, har yanzu za su gaya ma akwai sauran na akaba. So mun ga cewa abu ne wanda lokaci zuwa lokaci akwai buƙatar tattauna shi domin tunatar da gwamnati nauyi wanda ya rataya a wayanta, constitutional responsibility ta bakin bature, na tsare rayukan al'umma da dukiyarsu. Haƙƙi ne, nauyi ne wanda ya rataya akan gwamnati, kuma gwamnati ba ta da wani uzuri ko excuse na cewa an kai gabar da ta kasa ba za ta iya ba. To in ko ta kasa, to ana nuna cewa kenan babu gwamnati. To hakan yasa muka ga cewa to ya kamata mu sake kiran masu ruwa da tsaki waɗanda suka hito yankuna daban-daban. Muna da Alhaji Sama'ila Mudi Tsafe, ya fito daga karamar hukumar mulki ta Tsafe, kuma kowa ya sani garin Tsafe da Magazu na ɗaya daga cikin garuruwan da suke yanzu on the front burner ta bakin bature akan wannan matsalar ta harkar tsaro. Muna da Bacir Sarkin Fula da Bungudu, ya hito da karamar hukumar mulki ta Bungudu. Har yanzu wani yanki na Karakai zuwa abin da ya na huce, mun san matsalolin da ake fuskanta da makwabtansu ma karamar hukumar mulki ta Maru. Akwai Ahmad Abubakar Maradu, shi ma ya hito daga yankin Maradun. Sannan muna ganin cewa har yanzu wasu yankuna na Maradun, duk da yake yana nan zai muna bayani, akwai sauran na akaba, kuma ana samun wa'yan ga matsaloli wa'anda sun ka jibanci sha'anin harkar tsaro. Akwai kuma abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe.
Mu za mu ja akala wannan tattaunawa da za mu yi tsawon kimanin awa 2 domin mu yi baje koli na bayanai waɗanda ƙila al'umma ba su da su, su ji halin da wasu yankuna na jihar Zamfara suke ciki, kuma a ji shawarwarin da ya kamata su waɗanda masanan da masu ruwa da tsaki su bai domin ganin cewa idan gwamnati ta ɗauki waɗannan shawarwarin da hannuwa biyu, to kila a samu sassauci bisa ga yanayin da ake. Jama'a, muna muku barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe za mu fara wannan shirin. Ban san da wa zan fara ba. To ranka daɗe, bari mu fara da kai. Eh, bari mu fara da kai sai mu zagayo. A ranka daɗe, a ƙaramar hukumar ku ta Tsafe na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da adda matsala tattare ga sha'anin harkar tsaro. Wata kusan 2 da suka wuce mun ga hito na hiton da suka yi har suka shiga cikin gari suka kashe ɗan ɗan kwamishinan tsaro na jihar Zamfara, retired DIG Mamman Chahi. Suka shiga gidan chairman na hukumar kula da sha'anin ayyukan ƙananan hukumomi Haruna Sallau Tsafe, suka yi aika-aika suka fita. Kamin wannan harin kusan in ce yana da wahala a samu sati 1 zuwa 2 ba su yi yunƙuri ko kuma ba su shiga garin Tsafe ba suka kai muku farmaki ko su raunata wasu ko su saci wasu. Mun ga abin da ya faru, kusan in ce in dai ba daga jiya zuwa yau ba garin Magazu ya wace. Bayan wannan mun taɓa hira da kai nan turka-turkan mu ta ƙarshe ka faɗa muna Magazu, Tsafe da ƙauyen Ƙuran Mota su ne ƙauyuka mafi barazana ga wannan matsalar harkar tsaro. Wai me ake ciki ko me yasa al'amuran Tsafe yanzu suka azzara aka sai inda aka fito da aka ɗan samu sassauci?
Na'am, to jama'a assalamu alaikum. Kamar dai yanda ka faɗa, tabbas Magazu ta samu matsala ƙwarai da gaske. Duk da yake ranar jajibiri zuwa sallah yawanci dukkan jama'an nan da dama sun koma gidajensu. Amma matsalar tsaro, gaskiyar magana, tabbas gwamnati ta yi iyakar ƙoƙarinta. Amma kamar yadda gwamnan Kaduna ke faɗi, ainihin dabarun da ake amfani da su domin kai ƙarshen abu, dabarun suna da ayar tambaya. Mi a ayar tambaya ga dabarun nan? Duk da yake ba masanin harkar tsaro nake ba, amma zan yi mamaki duk lokacin da za ka ce ka kai sojoji ka girke, sai dai ran da ɓarawo ya ga dama ya zo wurinsu
sannan su yaƙe shi.
Sannan su yaƙe shi. To har abada ba ranar da za a cimma nasara.
Wato defensive war da muke yi kenan.
Defensive war. El-Rufai, abin da ke nema ya tayar da hankali, idan gwamna kamar El-Rufai, federal government za ta ce wai bai san abin da ake ciki ba, to ban san wanda za a ce ya san abin da ake ciki ba. Because El-Rufai ya hito.
NSA ya yi wurin ɗin shi.
To, wani ɗin banza ne, domin dole ne mu haɗa mu juna gaskiya. In dai da gaske muke, abun nan ya shahi al'umma. Babu abin da nasi na Alƙur'ani ya kawo, maganar tsaro da abinci kakkaka suke, tare suke ta yi. Da zarar babu aminci, to jama'a, babu gwamnati. To saboda haka idan jama'a suka kawo shawara, ba kallonta za a yi ba a matsayin suka, a kalli maganan nan tana yiwa ko ba ta yiwa. Ni ina cikin waɗanda suka yi imani da Allah cewa wallahi tallahi gwamnati na iya, political will babu na yi. Domin position ɗin mutanen nan an san shi. Duk yadda gwamnati ke tunanin ta appealing way to their reasoning, ina ganin gara ma magana banza da ita. Why do I say so? Yaya za ka yi tsammanin failure ce wadda ta daɗe? Shugabanni na ƙwarai waɗanda suka fara aiki na ƙwarai, Allah ya ji kansu da rahama, kamar su Sardauna, kafin fara program ina tambayar Baciri, shi ma ya mance date ɗin. Tun 1950s da aka kafa doka ta Cattle Routes and Reserve, babu dokar da aka ƙara ta updating. I think only two states nake iya recalling wanda suka yi updating wannan doka. An bar Hilani
Sai yanzu nan da suke open grazing law ɗin nan.
To, an bar Hilani sun koma kamar dabbar da suke kiwo. Ba su da wani tunani a duniya illa ga dabbar su. So ya kake tsammanin mutumin da bai da ilimin addinin Musulunci, bai da ilimin zamani, wai kake tunanin kai appealing to his reasoning? Yana da bindiga, ya mutumin da ya san ya ci ƙosan rogo ya kwanta, Wai shi ne yanzu kake tsammanin mutumin da yake an san miliyoyi ga jama'a, wai yadda ya je ya zauna gida, ya zauna lahiya, ya bayan wannan sana'a. To ya yi ne babu wata sana'a da zai. Saboda haka yi dole a kai waɗannan gare su, dole kamar yadda Borno ke yi. Ai dan Boko Haram idan ya ce ya tuba, ba haka kawai ake ƙyale shi ya tafi ba. Ana rehabilitating ɗin shi domin a canza mindset, tunanin na kwakwalwar shi.
Kuma ana wacin nashi.
Ana kula da shi. Amma ya kake tsammanin mutum wai ka bar shi da bindiga shi, wai kana son kai sulhu da shi? Babu ranar da za a yi sulhu nan, ba ranar da zai yi nasara. Sai dai kamar yadda ka ce, irin abun gane na mai HIV AIDS, ka samu sauƙi kayan ciwon ya da ka saraka.
Subhanallah. To, Baciri, ka ji shin hidar da tambayar dai guda ce. Ba yankin ku na Bungudu, a me ake ciki?
To, jama'a, assalamu alaikum.
Don ita ashe
Wato abin da suke faruwa, magana Zamfara muke gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma kamar yadda kowa yake sani, wanga ciwo ne wanda ya shafi kowa da kowa. Kuma abin da a zahiri gwamnati ta zo ta ɗauki nata matakai domin a kai ƙarshen wannan al'amari, amma dai ba a ci nasara ba, shine gaskiyar bayani. To saboda haka dukkan wajibi ne a kanmu mu zo mu kawo shawarwari da hanyoyi da muke ganin cewa idan aka bi su za a ci nasara. Kamar yadda shi malam ya ce, wagga matsala ba ta yi ƙarfin tunanin gwamnati ba da kuma tunanin jama'a. Amma inda kuskuren yake shigowa, idan gwamnati ta zo da shawara ta gwada, to ko da shawarar ta bata yi ba, ba za ta yi shawarar da jama'a suka ba su ba domin a yi amfani da su. Kowa ya sani sa'ad da aka kawo maganar sulhu a jihar Zamfara, mutane da yawa sun yi ikirarin cewa lallai sulhun nan ba zai yi ba.
Tun da an taɓa yi.
Tun da an taɓa yi. Amma dai a matsayin da aka yi mata uzuri ta gwada, kuma ta gwada, kuma ta ga bai yi ba. To ta ga bai yi ba, menene ya kamata a yi?
Ai to a yi.
Kaga sai a canza salo. To kuma muddin ba salon aka canza ba, ba wani mutum mahaluki da zai ce maka wai shi shina da cikakken maganin wanga ciwo. Amma dole mu haɗa kai mu ɗauko shawarwari da namu da na wasu ƙasashe da na wasu mutane waɗanda ba ma son aiki da su, mu tsaya mu sa su ga faifai, mu yi amfani da shawarwarinsu. To muddin ba haka aka yi ba, in ka ce yankin Bungudu yanzu, indicators da ake nema na nuna na cewa an samu nasara ko ba a samu nasara ba. Misali, kamin zuwan gwamnatin nan, sai ka duba ƙauye nawa ne ya tashi aka barayi suka wace a yankin Bungudu misali. Ƙididdiga ta nuna ni ga abin da muke da shi a record, kamin zuwan gwamnatin nan akwai ƙauye 15. A garin Bungudu yanzu da kuɗinka baka samun gida na 'yan gudun hijira, saboda da ɗakuna da jeji ko ina cika da yawan mutane. Kaga ba magana cewa an samu sauƙi. Ko da garin Gusau da kowane gari da ka sani, in ka ana yawan mutanen 'yan gudun hijira a cikin gari da yake za sun ƙaru. To kaga waɗannan su ne indices da za mu nuna cewa eh, an samu nasara ko ba a samu nasara ba. To sai mun faɗa ma kanmu gaskiya cewa matakan da muka ɗaukan nan ba sa aiki. Masu gaya ma gwamnati cewa eh, don kowa ta su ya sani, mun jihar mu ta dame mu ta Zamfara. Masu ikirarin na cewa eh, an samu nasara, to gaskiyar magana ba a samu nasara ba. So saboda haka muna kira ga gwamnati a waiwaya, a sake tsari.
Kuma a ɗauki matsalar na
Kuma a ɗauke ta, a rungume ta, kuma a saurari shawarwarin da masana suke basuwa. Yanzu kwana 3 da suka wuce, akwai European Union Commission na Najeriya. Sun shidda wani rubutu ƙididdiga akan matsalar tsaro ta Najeriya, wanda su ga nasu sun ta'allaka shi akan poverty and economic situation. To abu ne a dunkule suka faɗi. Sai mu zo a Zamfara sai mu auna waɗannan abubuwa, mu buɗe su, mu ga shin akwai talauci Zamfara ko babu shi.
Gaskiya.
It's simple. Matakan da muke ɗauka tattalin arziki, shin suna aiki ko suna lalata ne? In ka ruhe network, ka taimaka ma tattalin arziki ne ko ka ruhe shi ne? In ka ruhe kasuwa, ka taimaka ma tattalin arziki ci gaba ne ko ka ruhe shi? In ka ruhe makaranta, ka taimaka ma tattalin arziki ci gaba ne ko ya shi? So in reference suka yi magana, sai ka ɗauke ta ka aza ta ga mizani, ka buɗe ta daidai da naka aiki.
Ba wai kai fatali da ita ba suna
Sai ka zo ka ɗauko, sai ka ga cewa me ya kamata ka yi. To irin wannan tunanin shine za mu faɗa mu kanmu gaskiya, kan nan mu dawo mu sake lale, mu nemi turba ta mafita. Amma har da muke ciki yanzu, to ya kai halin la'ula.
To, ranka yadda, tambayar dai guda ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ولا عدوان إلا على الظالمين. Wato wannan al'amari mun sha tattauna shi. Amma abubuwan da suke bayyana yanzu suke ƙara bayyana, suna ɗaya ƙara tabbatar da abin da mun ga shawari ne.
Kamar yadda Alhaji Sama'ila ya faɗi, akwai matsalar siyasa, political will da ya yi, kalmar political will da ya yi a wani ta akwai ta. Kuma in ka ji maganar political will, kakka yi tsammanin wai a state level kawai, a'a. Ni a fahimta ta, wallahi har da Buhari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko dai ya kasa ko bai iyawa ko bai da shawa ta magance matsalar nan.
To.
Najeriya tana da ƙwararrun ma'aikata na tsaro. Baka ji ma har wata ƙasa an ka ɗibi jami'an mu za a kai su peacekeeping ba?
Ƙwarai ku.
Har yau wace ƙasa a Afirka ko wajen Afirka ka ji an ɗauki 'yan Najeriya jami'an mu na tsaro an kai su peacekeeping sun kasa?
Yanzu haka muna da su a su.
Ba su kasa ba. To wanda bai kasa ba da kariya wata ƙasa ba, za ka zarge da ya kasa ba da kariya ƙasar su?
Gaskiya.
Su dole there is something wrong. Dole akwai inda matsalar take. Kuma ko muna so ko ba mu so, dole mu yadda mu 'yan siyasa laihin da bisa gare mu yake. In ce laihin bisa gare mu yake, ba kamar yadda wasu azzalumai ka son su nuna wai sai a je a yi abu sai ka ɗauko wani wanda bai je ya gani ba, ka so kana son ka goga mai. Wannan bai maganin matsala. Shugabanni waɗanda an riƙe da halluwal aƙadi, waɗanda suke ba soja umarni, suke ba ɗan sanda umarni, kuma in soja ya kare su ka ba da kuɗin ɗori, in an ka kashe ɗan sanda su ka biyan kuɗin da iyali ne za su rayuwa. In fact, babu soja duk tarihin duniya tun da an Allah ya duniya, soja ya yi kowa zama cikin strict obedience na umarni. Ya yi kowa bin umarni an ka bashi kura ku umarnin zai kai ga yarsa rayuwa. Kuma in dai wanda aka commander in chief nashi ya san abin da zai yi kuma ya san halimai yayi, to babu iyaka abin da soja ka iya yi zai kawo kariya ga ƙasa. To amma inda yanayi ya sa sojojin da kansu sun gano ko dai shugaban ƙasar bai da shawa a yi, ko ko ya kasa, ko ko da suka yi sun ɗauka bai ma san ana yi ba, to baka tsammanin mutum ya kare rayuwa ta yana aiki ga wanda bai san yana yi ba. In ban manta ba, ba da daɗewa ba, mai magana da bakin shugaban ƙasa ya faɗi. Me ya faɗi? A cewa ya yi wai Buhari yana gudun kada ya gama mulki a kai shi haka. Ko ba ka yi faɗi ba?
Kotun duniya.
Ba karanta ba?
Kotun duniya Karanta.
duniya. Yanzu tsakaninka da Allah, mutumin da ta san shekara 80 ana kashe mutane ne, ya ce yana tsoron wai a kai shi wata kotun duniya shi ya hada kare mutane ne? Saboda Allah, ina siyasa ƙwarai nan ne? Ai kaga abin tashi hankali, muna cikin haɗari. Kana mutumin da soja wani general na soja ne wanda an yi training ne ta yadda zai ba da rayuwa ta don kare Najeriya, kuma ya rance akan haka nan zai kare. Kullum cikin hujja yake yana cewa ya rance da Alƙur'ani zai kare kundin tsarin mulki. Haka yake cewa ko? To akwai kare kundin tsarin mulkin da ya iya kare rayuwar 'yan Najeriya? Wata magana hek, wata magana mi Obasanjo wani mataki abbai ɗauka ba wurin kare matsalar da bata ko girma da muke ciki ba. Me ya faru a Zaki Biam? Me ya faru a Jos? Matakan da Obasanjo ya ɗauka har yanzu ba har ko su ya ɗauka, amma ba mu ga an kama Obasanjo an kashe shi. Bai tsoron hek kana shin da ya bar muta da ya bari ana kashe al'umma ta 'yan Najeriya bisa mulki ne, ya tafi lahira ya kasa wa Allah bayanin jini da ya zo lokacin mulki ne, da ya yi abin da ya kamata illa su koda ku zai mutu a hek. Shi a matsayin na musulmin da ya imani akwai ranar tashin alkiyama, wani ime
Har mutuwa.
Wannan kuskuren da kaga kenan muna cikin bala'i. Idan dai shugabanka yana tsoron ya baka kariya, wurin baka kariya ya yi gudun ya bata ma wasu da idan ka akai shi wannan bala'i. To kuma in ka lura matsalar haka ta taho down to the ladder, su a ƙasa, in nace a ƙasa, a mataki na jiha, sai ka fahimci ma kamar ma ko ba su fahimci abin ba, ko akwai mischief, akwai yaudara a ciki. Duk an ka kwatanta ai ana da matsala da wani, sai ka ji ana cewa 'yan siyasa ne ka daure ma abin nan gindi.
Ko an san
Kuma in an ka tashi an ka gane da su, sai a ce su wankaki ne, waɗancan da an ka baro su ne ke taimaka ma barayin nan. Alhali kowa ya sani, ko ƙaramin yaro ya san inda matsalar take, kuma ya san suwa adda ita, kuma ko ka gyara ko kar ki gyara, wallahi duk wanda azaba ya sani. Don haka mu daina yaudarar kanmu, mu dawo ma gaskiya. Wallahi in an ka dawo ma gaskiya, Allah zai taimake mu mu gyara. Halin da mutanen mu suke ciki yanzu bai buƙatar a ta ƙirƙira, a ta ƙarya da pretending. Ana ƙarya, ana ƙarya, ana zazzogiro da ido akan ƙarya. A dawo a yi gaskiya. In aka yi gaskiya za mu yi nasara.
Soja ba shi taɓa tahiya yaƙi ba tare da sahaliyar komanda ne ba. In shugaban ƙasa na gudu a kai shi hek, to shi kenan shi yanzu kwamandan na soja wanda an ka turo Zamfara shi da ta yayi abin in an tashi a kama shi kamar kuku kaza kuku a kai shi bai ci bai sha ba. Ila ko abin da ke iyali ne mai wuya. Shugaban ƙasar da ya san bai iya yi don ya tara ganguwan kaza. Don haka dole matsalar nan tana nan ga shugabannin siyasa. Su abba su son wannan matsala ta kau. Don in suna son ta kau, to da sun ga matakan da ya kamata yi. Kuma shin yaushe za a cewa shugaban ƙasa ya ba da umarni? Kullum suka ji an kashe mutane aka ce wai ya yi kwande ne.
Ya Allah wa.
Mu ban Allah ya wadai to ko dan tasha bai Allah wadai an kashe mutum. Saboda Allah wadai muke ka magani. To da ai Allah wadai sai an kai mi. Ya yi kwande ne ko ce kar bai kamata kada a ƙara kuma ba su sai sun ƙara because shi wanda ka ce ta iya yi ma ya take ya abin nan. Wannan magana da Garba Shehu yi. Mugun mugun haɗari gare ta. Mu yanzu tura ya mutum cikin haɗari. Idan shugaban ƙasa wanda ya kamata ya take responsibility da abin da sojojin ne ya ce na tsoro ta yaka. Wani kenan duk sojojin da Najeriya yanzu to soja zai tashi da ta ya kare ƙauye wurin kare ƙauye a kai shi hek. Kai da ƙasa ma gaba ɗaya kake kare ka ce kana tsoro a kai ka hek. Jama'a saboda Allah. Don haka ina ganin in ba Allah kiyaye ba, Allah ya shiga cikin al'amarin bai sa su shugabannin sun ka sake tunani ba. Kila wallahi ba mu samu sa'ida abin nan sai bayan 2023. In Allah ya taimake mu mun samu shugaban da ka iyawa.
To.
In kuma an ka samu wani irin wanga to sai mu ci gaba da sai jini ya ci gaba da kwarara. Allah sauƙi. Allah kai mana sauƙi.
To ranka ya daɗe, bari in fara da kai.
Na.
Wai a ganin ka me matsalar matakan tsaro da aka ɗauka a jihar Zamfara tun soma faruwar wannan ibtila'i na matsalar tsaro?
To, in muka koma wani hauji, matsalar tsaron nan abin da ya sa mun kasa nasara. Domin kamar yadda malaman Ahlus sunna yanzu suke fitowa hili suna haɗi, mun ɗora abin inda ba abin yake ba nan yake ba. Domin inda aka hito jama'a da malamai da kowa muna da 100% confidence kan Buhari na iya solving problem ɗin. Kuma shi yasa shi ne karo na farko wanda ya fi kowane karo. An yi irin waɗannan amma babu lokacin da malamai suka hito hili suka yi wa'azi suka nuna siyasa irin inda aka hito saboda Buhari. Of course, wallahi yawanci da dama akwai ikhlasi. Domin an yi ne da kyauta zaton bawan Allah nan zai iya. To kamar yadda malamai ke faɗi, mun kai lalurar mu ga inda ba nan lalurar take ba. In ka dubi duk inda an ka hito, yanzu misali a Zamfara gwamna uku muke cikin wagga matsala. An fara lokacin Mamuda, an yi lokacin Shehi, yanzu gashi lokacin Matawalle. Ni abin da na ɗauka, wani daga cikin ra'ayina, tun daga ƙasa na talaka, mun kasa yadda cewa wallahi mu ma ɗaiɗaiku talakawa muna da matsala. Mu koma ma Allah, in muka koma ma Allah, Allah zai ba mu mafita. Malamai sun yi dogon sharhi wanda ba kiran da zan tsaya in yi wannan dogon sharhi ba ne. Shin akwai raguwa tsakanina da makwabcina? Ya tsakanina da Ubangiji yake? Waɗannan abubuwa ne muke wanda Allah bai so. Da gani wanga bala'i daga Ubangiji yake. Kuma da zarar ka ga bala'i da irin wannan, to ka binciki kanka. Shi Allah ya yi alkawali in muka koma mashi wallahi zai ba mu mafita. Amma zaman mu gindin inuwa, mu tsaya kawai ga cewa mu tawalla da Buhari su za su iya solving problem ɗin 100%, to I think we are getting it wrong. Domin misali yanzu in ka dawo matakan duk da aka yi ta ɗauka har yanzu ba a cimma nasara ba. To ni a dalili.
Me matsalar matakan?
Matsalar nan, like I said earlier, defensive war har abada bai aiki.
Ara offensive.
Gara offensive. Haka ya rufa ya ce, an san inda suke.
To take the word to them, a kai waɗan wurinsu. Ai an ga kamar yadda na sha faɗi, na taɓa faɗi wannan, wallahi akwai operation ɗin da aka yi tun daga Katsina har shigowa Kuce, wanda ya bani ƙwarin gwiwa cewa wallahi tallahi jami'an tsaron mu suna iya yi. Domin that operation, inda an yi sustaining ɗin shi for a month, I was thinking the problem na Zamfara could be over. But the will is not there a yi shi. Sannan talakawan yau, ai Bahaushen ne informer, ba Bahillace ne informer ba. Bahaushen ne ke kai masu makamai. Bahaushe, ko lokacin da mai gida ba ke magana da gwamnati ta rihe network, it could have succeeded, da an yi nasara in ba dan mu din da ake neman a yi maganin saboda mu ba, we are not ready for it. Domin mu ne ke ɗaukar man fetur mu kai masu, mu ne ke ɗaukar abinci mu kai masu, ɗaya Hausa. Kuma kashi 65 bisa ɗari na yaran da ke cikin wanga ibtila'i na bala'i, wallahi tallahi kashi 65 bisa ɗari, I want to believe that uwayensu sun sani, sun san ɗiyansu informers ne. Amma za ka zo ka faɗa ma uba cewa ɗan ɗanka kaza ne, ce an sa ɗan ɗan shi ido. To Buhari ko mutum zai zo ya muna maganin wannan abu? Dole sai mun canza. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai taɓa canza wani al'amari ga mutane ba sai sun canza da kansu. Yaya muna cikin wannan bala'o'a kuma mu ne ke kauce mu abin da Allah ya ce, kuma mu ne ke taimaka mu ɓarayin nan, kuma mu ne na in ma an je offensive, of course we should be rest assured cewa su ma za su zo offensive. Shin talakan Zamfara ko talakan Northwest, dukkan mu are we ready mu ɗauki consequences ɗin su ma offensive ɗin da za su zo da shi? Domin in ka dubi lokacin Shehi, lokacin da Shehi ya ce we should go offensive,
bayan ya janye sulhu.
Bayan an janye sulhu, rate na attacking the death ya yi bala'in high cikin wani ɗan tsakani, because su ma an yi pushing ɗinsu to the wall.
Don haka su ma za su fito.
To shin talakanmu is he ready to take that? Don mutanen mu da haƙuri. Da aka shutting down, mu ne muka ta outcry, even though some of the outcry is da gaske ne, domin ba ka rihe network, ka hana ni cin abinci, ka hana ni komi, kuma ban ga kana yin wani abu ba. Inda a ce a wannan lokaci da aka rihe akwai sustained bombardment a wuraren nan da aka sani, Alhaji, ya za a yi tsammanin abubuwan nan ba za su ba? Yanzu misali, in ka ɗauki Tsafe a sanin example, duk inda an ka je an ka kewayo, za ka ji an ce ana dajin Mun Haye. Duk inda an ka je aka kewayo, za ka ji an ce suna dajin Mun Haye. Shin Mun Haye ɗinan ba mu da triangle ba ce, an san inda take. Shin tambayar da na kasa ba kaina amsa, kuma ban samu wani jami'in tsaro da ya bani amsa ba. Shin ita Mun Hayan nan wai ba a iya kai mata hari?
To.
Ita Mun Hayan nan wai ta gagara ne?
Ko jirgi bai ganin ta?
Ko ita jirgi bai ganin ta, satellite ba ta ganin ta. Sannan fully an sani cewa ita security threat from Mun Haye ba ta Zamfara kaɗai ba ce.
Akwai Kaduna ciki. Akwai Niger.
Akwai Kaduna ciki, akwai Naja ciki, akwai Katsina ciki, akwai Kebbi ciki, akwai Zamfara ciki. Domin dajin nan guda ne. To kaga rashin kai hari, sustained bombardment a Mun Haye, shi kan shi yana ɗaya daga cikin abin da za ka sa aya tambaya cewa ba a da niyya ko ba a da sha'awa na matsalar ta ƙare.
To wai ranka ya daɗe, yanzu a haka za a ta tahiya ko kuwa kana ganin cewa akwai
No, ai da ka bar da ka bar wannan tambaya, wagga tambayar ta zagayo ai.
Okay.
Don muna son mu je.
Okay, to ranka ya daɗe, bari in dawo ta wajenka.
A ganin ka, me matsalar matakan tsaro da aka yi ta ɗauka a jihar Zamfara tun lokacin soma wannan ibtila'i na matsalar tsaro?
su Strategies.
Ai abin da a gaske magana, su matakai da ake ɗauka, akwai waɗanda muke ɗauka na jihar mu, kuma akwai waɗanda gwamnatin tarayya take da haƙƙi ta ɗauke su. To muddin ba mun tantance ba mu me muke iya yi kuma mun yi shi, kanan me ya kamata gwamnatin tarayya ta yi, ta yi shi. Don matsalar tsaron ga in kan riga ka ta'allaka ta ga sojoji da yaƙi gobe jibi har abada, ina gaya maka. Don in kana magana soja su gaya maka cewa su 25% ne kawai an nasu. Amma 85% na matsalar tsaron ga tana nan ga su jama'a da gwamnatocin mu. So saboda haka dole tunaninmu sai ya rage da kan cewa ta hanyar aikin soja ne kawai za a iya cimma wannan nasara. To sai mu dawo mu ga waɗanne irin matakai muka ɗauka, kuma kamar yadda nake cewa babu wani mahaluki da zai ce maka shi haƙiƙan shi na da hanya guda ta magance abubuwan. Kamar yadda shi ya faɗa. Su wane ne suke kai abinci? Su wane ne suke kai makamai? So kaga chain ne na wasu ɓata gari waɗanda ake ta amfani da su. Waɗanda mu jama'ar gari da gwamnatocinmu in muka haɗa kai muka yi aiki tare, to muna iya kawo ƙarshen waɗannan networks na mutane nan masu abu. Amma ni abin da a shawara ta, dole jihar Zamfara misali sai ta yi jadawali na tunkarar waɗannan matsaloli. A hidda shi a rubuce ya matsalolin nan suke, kana ya za a mu tunkare su. Yanzu misali duk sa'ad da zaka je an je an yi attack ko an kashe wani, idan ka ɗauki scenario guda uku, to kowane in Allah ya so za ka ga cewa ya bambanta da juna. To in ko sun bambanta da juna, kowane akwai approach ɗin da ya dacewa da shi. Sai mun sa science ga harkar wannan ne. Amma in mun ka ce da kai kawai za mu yi ta amfani kamar yadda dan abin duka jihar Zamfara ma misali kamar da kai kawai ake ta tunanin cewa a'a bari a yi kaza, bari a yi kaza. To amma mu dawo mu canza tsarin mu, mu me ya kamata mu yi a matsayin mu na 'yan jiha, sai mu yi namu gwargwado. Don ciwon ya kai yanzu kowa ya yarda da cewa da ita gwamnatin tarayya ko shi shugaban kasa bai da sha'awa na ɗaukar matakin da ya kamata. To kuma ba haka za mu ci gaba da zama ba. Dole mu hikka da dabaru namu, local dabaru waɗanda za mu yi. In ba za mu iya wankewa gaba ɗaya ba, aƙalla mu rage raɗaɗin masifar da muke ciki. Don in ba haka na ba, yanzu halin da ake tunkara yanzu a jihar Zamfara, ina tabbata maka.
Kuma ga zaɓe zuwa.
Ba ma zaɓe ba, ai in ka san implication na mutane su baro garinsu, su sai da kayan abincinsu, su kama haya, su canya abincin, waɗannan abincin da dabbobin da su ne fa ake mai su a shekara ta zo, a je a yi noma har a ci abinci har a kai ga wani. To yanzu wannan abincin ne da waɗannan dabbobin ne ka sai suwa, ka zo gari ka kama haya kana ci, ba rana koma ka yi noman. To idan suka kasa yin noman, kana ganin ba za a samu matsalar abinci ba a Najeriya da jihar Zamfara? To idan mutane yanzu ka bincika ka gani, a ɗaki sai ka samu mutum takwas, mutum tara suna kwana.
Yan gudun hijira.
Yan gudun hijira. To bana suna da buhuhuwan da sun ka sai suwa, sun ka zo sun ka biya haya, bari da mi za su biya haya? Bana sun sai da shanu suna cin abinci, idan suka ƙare ba su je suka yi noman ba, ya za ka yi da su?
Easy target.
Kaga Allah ɗaya sai inda ƙasar za ta koma kenan. So dole mu ɗauki matakai na gaggawa, mu yi abin da mu muke yi da namu. Eh, kuma kamar yadda kace malam ya ce, spiritually addu'a ita ce gaba. Misali a yi wani gangami na ƙaddamar da addu'a wanda shi mai girma gwamna shi jagorance shi, kamar yadda suka je Saudi Arabia ɗin malamai, kowace local government, kowace masarauta a tafi a ƙaddamar da addu'a ta neman zaman lafiya. Amma fara sakamin gwamna ya zo, su su yi nasu zama su hikkai da matsalolinsu, in sun ka zo su ba mai girma gwamna, shi kuma ya kaddamar da addu'a. In aka tattara waɗannan bayanai aka dawo da su, to su ne za a haɗa wannan road map na yadda za a samu a tunkari waɗannan matsalolin. Kuma da izinin Allah ya ka ɗauki irin wannan matakan, muna ganin za a ci nasara insha Allah.
Ranka ya daɗe, bari in dawo ta kanka.
So bismillah.
Ranka ya daɗe, tun soma wannan ibtila'i na matsalar tsaro, jihar Zamfara ta ɗauki matakai da dama na daƙile wannan ibtila'i. To me kake ganin wani me ne matsalar da kake gani na matakan da ita gwamnati ta ɗauka, tunda har yanzu dai za mu iya cewa dai ba su yi aiki ba?
Da farko, kowane al'amari irin wannan yana da wajen taka uku da aka iya leƙa a diba. Ya danganta ga inda ka samu kanka ko inda ka ɗauki angle ɗin da ka ɗauka. Za ka iya diba abin a siyasance, za ka iya diban shi kamar yadda Alhaji Bashir yake cewa kimiyyance, scientific approach.
Sai kuma maganar da shi Alhaji Ismail ya fara kawowa ta spiritual approach. Na fara ɗauko maganar siyasance, ba sai na maimaita ta ba. To bari in koma ga wadda su sun ka kawo yanzu. Alhaji Ismail ya kawo maganar sabon da muka yi da kuma wasu abubuwa Allah ya kawo ya jarabce mu da wannan. Wannan ba wanda zai deny wannan, duk wanda a musulmi ya san da haka. Amma dai aljaza'u min jinsil amal. Duk sadda ka ga Allah ya jarabce ka da wani abu, in kuma ka yarda da cewa laihin da ka kai ne, laihin da ka kai ne ya kawo shi, to sai ka tsaya ga cikin laihin wani irin laihi ne kuma wa ka laihin. Saboda in ka ce zina ce da aka yi Zamfara ita kawo a dinga kashe mu. Kudu akwai jihohin da sun gani in ka tele ga haka ƙarƙashin gada ana zina. Idan shaye-shaye ne, in ka tai Enugu yanzu misali, kila ko gwamnan Enugu sai ya yi mankas da giya kai hukunci ne, amma misa bisa muka da cikin wata matsala. So dole akwai wani laihi da muka wa Allah wanda ba iri ne gwamnan Enugu kai ba. Akwai wani laihi da yake banci wasu daga cikin mu waɗanda muna yi, wayanda duk da zaman gwamnan Enugu ba musulmi ba, duk da zaman gwamnan Lagos ba musulmi ba, shi ba iri ne ba. To wannan laihin shi ya kawo mu cikin bala'in da muke ciki. Tunda Allah bai zalunci. Mulki yana tabbata da jin daɗin al'umma muddin in ana adalci ko da kafirci a ciki. Amma mulki bai tabbata in ana zalunci. Ko wanda ka riƙe, ko da wanda ka riƙe da shi yana iddi'a'in shi mumini ne na ƙwarai. Famin inda anfusukum wa ya'fu an kathir. Ina ga cikin suratul Shura yake cewa abin da duk ya same ku na musiba to daga kan kuna fa, kuma har Allah yana yahe mai yawa. Saboda haka kamar ba rashin adalcin da ba ban cika so in ni almajiri ne, ba na so in azama malamai laifi. Amma daga cikin rashin adalcin da almajirai da malamai wasu suke ma al'umma shine an kwaso yayi sai a azama talaka wanda bai ji bai gani ba. In that case, idan laifin ga shugabanni ne, kamar su an samu su takin zamani su ci gaba da laifin, shi ko talaka ya ci gaba da wahala, bai ji bai gani ba.
Kuma akai gabar da su malaman za su ce kuma baka isa ka yi ma shugaba magana.
Ƙwarai da gaske. Ko ba ka da iko magana. Ƙwarai ku. Ai Allah cewa ya iza amarna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Idan Allah yana son ya yi ma al'umma irin bala'in da muke ciki Zamfara, to shugabanni yaka ba umarni sai su ki su fasikanci a cikin umarnin da Allah ya ba su. Sai zancen Allah na cewa duk wanda kun ga da na faɗi da farko, in kai laifi Allah zai azabtar da kai, shi da faƙa alaihi sai zancen Allah ya tabbata akan su, ba dan marna haka da bida sai mu ruguza wannan al'umma ruguza kamar yadda muke cikin ruguji yanzu. Ashe akwai umarnin da Allah ya ba shugabannin mu sun kaki, shi yasa muke cikin bala'i. Daga cikin su ba zunubi mai girma irin shugaba wanda Allah ya ba shugabancin jama'a, ko da ko hakimi ne, ya musu ƙarya. Ka san akwai hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa akwai mutanen da Allah bai dibe su ranar alkiyama, suna da azaba mai muni. Daga cikin su akwai shugaba magarici. Kana ai akwai wani hadisi kuma inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani mutum wanda Allah zai baiwa shugabancin mutane ya yi musu algishu, ya wato ya yaudare su, ba ce ranar alkiyama sai ya gaba da kaza da kaza kaza. To ka tsaya ka dibi yadda muke tafiyar da al'amuran, yadda shugabanninmu na siyasa suke tafiyar da al'amuran. Za a zo a kashe mutane, maimakon shugaba ya san bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da abin nan, wanda adda sojan can yana can sama, maimakon ya bari a gaya masu gaskiya cewa an kashe mutane, ya tura sojoji su kare, sai ce ƙarya aka yi ba su ba. Wannan ba yaudara ba ta.
Gaskiya.
To shi Allah tsoron mu yake kuma sai a wasa kashe su. Tsakanin da Allah, dukiyar al'umma wadda an ka bayar, ka kwatanta yanayin da muke ciki Zamfara da yanayin da wasu jihohin da hadda sauƙi sauƙi suke ciki ko a nan arewa. Wala Allah can baya da ake cewa an samu sauƙi bai rasa nasaba da dukiyar da ake bayarwa, akwai wani percentage wanda ake amfani da shi ko kuma greater percentage kai ma ana ɓarnar za a gani shi ana wa mutane aiki shi, sai Allah ya ɗan dibi wannan abin yayi dama dama. Yanzu gaba ɗaya cin kwan kan ne ya kai. Yanzu misali, wai duk ba mu ɗauki laihi ne aka yi ma Allah ba. A ba misali Maradun local government allocation na miliyan 180, ka ɗauki miliyan 5 ka ba ciyaman na Maradun local government, kuma ka ce bai ranar local government. Duk ba mu yi da laihi ne aka wa Allah ba.
A'a, wai sai mu kuma muna dibi wai talaka, talaka ina ma ga abin da zai samu Allah, ina ma talaka ya kuɗin ko zinat, talaka ka ruwa, talaka ka aiki. Jama'a, saboda haka in muna dawo ma gaskiya mu dawo. Allah ya kama mu da laihi saboda shugabanninmu sun saba mai. Shugabanci ya saba ma Allah. Ana yaudarar mutane, Allah ya haramta. Ana yi mabiya ƙarya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi. Ba muni ba zunubin da za ka yi in kana shugaba wanda yake girman ka yaudari mutane. Kan nan mahi mamuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi yake cewa duk wanda Allah ya ba jagorancin al'ummata ya ɗauki wani ya shugabantar da shi, alhali cikin al'umman nan akwai wanda ya fi shi zama daidai da ya aikin nan, ya ce ya yaudari Allah, ya yaudari annabin Allah, kuma ya yaudari al'umma. Me yasa kuma yaudara? Wanda bai yaudara ka san bai samun ci nasara ga abin da yake. Mallam, mu tsaya mu diba fa, ɗan siyasa muke, mu ne shugabannin. Mu tsaya mu tsakanin mu da Allah yadda muke rance-rance da maganganu na ƙarya da muka yi, wani muka ɗauki Allah abin wasa. In muka ga ana wasa da Allah da wani mafi yawa fa manyan 'yan siyasa wani ke. Akwai waɗanda ma sun ɗauki Allah to bashin. Za a ga mutum ya zo nan yana gaya ma ƙarya, ya san ƙarya ce yake waɗi. Ya zo nan yana ma rantsuwa kuma ya san ƙarya ce yake waɗi da gemi da sa da sa. Wai shi na Allah na. To kuma ka ce Allah ya ƙyale saboda Allah ya ƙyale. Don haka tunda kun ɗauko spiritual, let's go spiritual. I'm ready for anybody. Kana ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su abubuwa biyar. Yace khamsu bi khamsin. Abu biyar in mutane suka yi su, abu biyar za su same su. Daga cikin su akwai duk al'ummar da take warware alƙawari, Allah zai dura makiyanta akan ta. Wayannan ƴan fashin makiyan mu ne a cikin mu. Saboda mi al'ummar mu ta walwala alƙawari. Alƙawari nawa an kai na siyasa? Ko ma ya tabbatun waɗanda an kai na kamfen in yaudara ce an kai, kaga tun yaudara ta ce. To ya tabbatun su. Waɗanda sai da an kai riƙa mulki an kace za a yi kaza, za a yi kaza, ba a yi ba. Shin wai duk kun ana ɗauka duk wasa ake da Allah, a ɗauki Allah warki? Na wani tsawar kusan mun maida in kan lura masu mulki da 'yan siyasar mu kusan sun maida Allah to bashin su. Kawai su abinda suke so shi a daidai, in ba ka harkar su su kare ka. Wani irin wannan ne. An kai ga lokacin da cikin waɗannan 'yan masu wa Allah izgili wani zai zo ya faɗa ma 'yan jarida ya ce ai wani Allah ma ya sauko shi da sama, in baka bi shi ba ka yarda. Kuma kana tsammanin ba a saɓi Allah ba a nan, kuma kai tsammanin shi kai ne Buhari a Zamfara, saɓon da ya mana a Zamfara ya isa Allah ya jarabce shi da Zamfara. Inda nan ai na karanta ma hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi an ka baka jagoranci ka ɗauki mutum ka aza wani ga wani shugabanci alhali akwai wanda ya yi shi. Lokacin da ku yi haƙuri ba ban so in kawo sayar amma tun ta kawo dole ba da misali tun na ce na gama magana. Lokacin da waɗanda suka ci zaɓe suka cancanta mutanen Zamfara suka san halin su, suka san mutuncin su, suka san kirkin su, suka tace suka zaɓe su, suka zaɓe su. Wasu suka yi tsugunni a Abuja suka ƙulla minahici suka aje su suka ɗauko wasu waɗanda ba su cancanta ba, ba a ci zaɓe ba kuma ba su iya sun ka ba su, ba su zaɓi Allah ba. To Allah tsoron sa yake. Lokacin da Allah ba tsoron Buhari yake ba, shi ku bai ganin wanda ya kaso. Don haka an saɓi Allah bisa ga masu spiritual issue da kamar. Don haka ko duk da an ka saɓi Allah, dama na ce aljaza'u min jinsil amali. In ka saɓi Allah a siyasance to zai hura ka a siyasance. Ka san tsaro harka ce ta siyasa. Tunda kowa duk ɗan siyasan da ka mulki yana zuwa zanna laya. To Allah ya raba tsaron kaga siyasa ka ta mutu kenan. To an saɓi Allah a siyasance, Allah yana mana hukunci, yana mana a siyasance. Kan nan yanzu nan su kansu malaman da ai kamata a ce suna wazi. Yanzu ba ka ci an kwashi malamai an tafi umara ba. Duk addu'ar da za su yi can umara, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in dai addu'ar da dan gudun hijira zai yi nan guda ta ishi duk ta hisu. Saboda shi tsakanin ne da Allah babu hijabi. Saboda cikin lalura yake an zama kai. Addu'ar dan gudun hijira guda wallahi duk ta yi addu'a. Kuma sun sani. Ko wani bari in sun dawo ka faɗa musu na ce haka nan. Wani yanzu ya karyata na in to mu yi muƙabala. Yana zama ga mutane. Mutane suna cikin yunwa, suna cikin mi. Ba maganin ma maganar umara bace. Da ma kuɗin umara an raba ku an ka ba mallaman ku tai can ku ci tsaba gidan ku kuma addu'a har Allah ya zo. Su ko saura a ba ƴan gudun hijira, a ba sauran mutane cikin bala'i. A ƴan sojojin ko suna jin ƙarfin kare mu abin nan. Aka zubi asbabu dole ne. Ba kan zanne kace Allah shi kare ka. Kai baka ɗauki matakin da ya kamata ka ɗauka ba. In kai haka ka saka Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya ga dama zai iya yin addu'a a kashe mai duk wanda ya kaso. Ko selecting zai iya ce a Allah kashe wani da wani da wani ba da kwana. Amma sai bai yi haka nan ba, sai dai ya fito da jihadi ya Zuwa ga takobi ne ya tsara a tsare har an kaɓalle mai hauri, an kashe mai sahabbai waɗanda yake so, masoya ne sahabbai an kashe. Nawa an kashe a yaƙin Uhudu? Sahabi nawa aka kashe? To shi gidan kai sai ka tsugo zaka ce kana addu'a. Addu'a ai ko kai iza ka kanta iza waƙa, idan baka iza kafa ba Allah bai taimaka ka.
To fa.
Don haka this is the angle, spiritual angle of it da ka kawo.
To mutum sa
Wannan Allah ina ƙoƙarin yayi abu ne mu ni ba malami.
To mu je ba shi da ya kawo scientific. Okay, to.
To ga scientific issue.
To.
Ni scientist ne ko na ya zama chief scientific officer na jiha. I was once a commissioner of science and technology ga doka, ni a chief scientific officer na jiha. Don haka I am duly qualified to talk scientifically.
To. Ba shi da tabo.
Scientifically, duk abin da za ka yi is experimental. Idan ka yi abu ka gwada bai yi ba, sai ka canza, gobe ka yi. Kana nan kana binciken hayya har Allah kai ga gari da. Kuma kana ganin bature ba shi sallah ba shi salati, amma saboda scientific approach yake bi sai Allah ya sa ni duniya. Shi ai Allah yake nufi da man kana yuridu duniya ko? To duk wanda duniya yake so sai Allah shi bashi. To in ma ka ɗauki scientific approach, wannan gwamnatin ta mu ta yanzu ba ta ma san abin da ake ce scientific approach. Saboda ni a science ba ka aza laihi ga kowa sai da evidence. Ba a yi scientific approach ga harkar tsaro ba. Don the simple science shine experience ɗin kai karanta da kai. Jiya ka ɗauki mataki bai yi ba, to ka canza ka ɗauki wani, a hito ma da wasu option. To su wasa wannan. Ya ka dai abin da ake so, an ɓata lokaci tsawon shekara 2 ana ƙoƙarin dole sai an ɗauki laifi an azama wanda bai ci. Sai muka ɓata resources, an ka ɓata ƙarfi, an ka ɓata ƙwaƙwalwa, an ka ɓata lokaci, kuma duk buƙata ba ta biya ba. Shi wanda ake so sai an yi destroying, sai an ɓata shi. Allah ya ba shi kariya ba a yi destroying nashi ba. Kan nan nan ne an aje aikin da ya kamata a yi ba a bayyana da hankali a kai ba. This is scientific blunder.
To.
There was a time where ya gaya cewa ana running government.
Ba shi ne nace kai ka kawo.
There was a time da nace maka ana running government trial and error.
On trial and
The trial and error is part of science.
Bisa kan mai tsotsai.
Unfortunately, the trial and error, in kai trial and error, to kamata yayi inda kai error kai noting error ka canza. Ina one of the interest area ina na bincike a mathematics din ma shine error analysis. Duk error da ya wuce 5% is no longer an error, it's a negligence. It's a disaster. So there is no scientific approach to the matsalar da muke fama da ita. Gaba ɗaya scientific approach is zero. Unfortunately, because in science you have to learn lesson from experience. You try, you identify the bug, correct the bug in computer language, and continue. Amma babu. In fact, ba wai ma scientific approach ba, the basic traditional approach has not even been implemented. Don in ka tsaya shekarar mu nawa nan ina challenge su mutanen gwamnatin, har yanzu ka tafi irin gwada ma ina direction ɗin yake. Ko shi sulhun da ake ce ma babu wani document. Mun sha challenge din su a hito mana da document.
Babu content.
Menene? Yes, ya zaka zo ka yi sulhu da mutum babu terms? Wai mutum da yana kashe mutanen ka da bindiga da komi, ka zo za ka sulhu da shi. Sai ka to ai za ka sulhu da shi. Ba da ɗaya ba a sulhu da wanda yake ta'addanci a musulunci ko a doka ko ina a duniya. Sai in an matsa shi an kai shi gaban gu ya ga zai mutu, sai ya ce to yanzu so ya kai ya rai, sai a ce to ga terms, sai a azama. Amma ba shi zai zo ya kai ka gaban gu ba kana gwamnati ka yi saranda. Don as this in this context da muke cewa as a government, gwamnati ce ta yi saranda to the bandits. We are living at their own mercy. Shi yasa they can do whatever they like. Kuma kar ka taɓa ganin lahin soja ko ɗan sanda.
Barka ɗe, Ahmad Murado ya koma da mu rabi aji rabi laboratory.
Na.
Eh, to amma dai in ka saurari jawaban shi, wato abubuwa ne waɗanda dole sai mun tsaya, magana ce ta ilimi, magana ce ta hankali, a biɗo masana waɗanda Allah ya lamunce ma su ba da shawarwari domin in ai apply ɗin su a samu mahita. Yanzu inda nika so mu dawo mu dubi matsalar humanitarian crisis ɗin. Kamar yadda ya faɗi wa, idan muka ƙi damuwa da damuwar da 'yan gudun hijirar ga take ciki, kan mai tunanin ma Allah zai sauƙaƙa mana. Kamar yadda kuɗi duk sun ka ɗaga hannu sun ka roƙi Allah babu hijabi, because evidently dole ka ce suna cikin rayuwa ta an zalunce su, suna cikin rayuwa ta an musu ba daidai ba. Shi yanzu a naka gani ya za mu yi da 'yan gudun hijirar gada a cikin garin Jahi, da wayanda a cikin garin Gusau, da wayanda a Bungudu, da na Maru, da na Maradun, babu ƙaramar hukuma guda da ba ɗan gudun hijira. Kuma it seems gwamnati ba ta damu da matsalar nan ba. Abin da ya samu muka ce haka shine ko yaushe abin da suke faɗa mana babu dalilin da zai sa a yi sansani, domin idan aka yi sansanin gudun hijira social atrocities za su yi yawa. So shi yanzu da babu sansanin, shin mun damu da musan wani irin atrocity suke ciki?
To, assalamu alaikum. Tabbas zan iya cewa kashi 70% na maganar kwamishina na yarda da ita. Amma still inda ayar tambaya take, waya kwamishina ya yi underrated ɗin abu. Allah bai underrated zunubi. Ɗan ƙaramin zunubin da kare na sai Allah ya kama ka kanshi. Now, still mu dawo ga talaka. Idan jama'a suna ganin shi talaka bai da wani zunubi, ai zunubin talaka yasa Allah ya ɗora mai shugabannin azzalumai, dan daga cikin su yake. Idan da muna biyayya sau da ƙafa da Allah subhanahu wataala, wallahi Allah bai ba mu waɗannan shugabanni. So dole we still have to come back and look inward. Bari in baka wani misali. Akwai 'yan gudun hijira da muka sa a gidan kajina. Akwai wasu mutane waɗanda suka bayar da taimako a ba su. Na sa yaro na ya kira shugabanninsu.
Su 'yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira. Da na hannanta dawa da kuɗi ga wani shugaba, dannewa ya riƙe dawa yana son ya hana 'yan uwan shi. Wannan kake neman ka ce abun nan. Sannan talakawan nan ga yadda malam yake ya dogon shari akan shi, yanzu yau ka je mu koma ɓangaren su ta siyasa, ka je kwamitin runwa. Wannan shegen kwamiti na runwa yana ɗaya daga cikin kwamitin da ya ƙara assasa ɓata jama'a mu tun 1999 to date. Domin zaluncin da ke faruwa a kwamitin runwa
da na mazaɓa.
Da na mazaɓa, ai ba shehi ba ne, ba mutawalla ba ne, ba yarima ba ne suke yin su, ba talakawan ba ne ke yin su, Ba amintattunsu ba ne ke yin su.
Amintattunsu ne.
Laihi ne na kowa, sai kowa ya yarda yana da laihi, kowa ya koma ya gyara, sannan in Allah da Allah zai gyara mana. Amma in muka ɗauki kacokan matsalar muka ɗora ta a gwamnati, I think we are getting it wrong. Wallahi akwai laifuka da dama da ke tsakaninmu, amma issue na gwamnati, tabbas kamar yadda ya magana, ba cire ya magana, ni ma earlier on ne magana, gwamnati ta fahimci matakai da dama waɗanda aka ɗauka waɗanda ba su ci nasara ba, to ta soke su, ta ɗauko new approach wanda ake tsammanin a ci nasara. Magana ka je ka girka 'yan sanda can, ka je ka kira sojoji can, ka girka su can, to an sha yin wannan ba a yi nasara ba.
Ya kamata a canza.
To kaga ya kamata shi a canza shi.
Kuma ko recently in mutanen Magazu abin da suka faɗi kenan, ga soja ana kashe su. So me ya amfani?
To kamar yadda na sha faɗi.
So yanzu mu taimake kitsen su 'yan gudun hijiran nan. Shin ya kake ganin ya kamata mu yi? Domin in ka lura daga gwamnati har zuwa mu ɗaiɗaikun waɗanda Allah ya ba ta dama, ba kowane mu ya damu da matsalar da suka ciki ba. Mu dai muna kwana gidajen mu, muna cin abinci. So ba mu cika damuwa da mu san shin sansanin 'yan gudun hijirar a cikin unguwar mu wani hali yake ciki. Mata da yaran da kwana ciki so nawa suka ci gaini. Tunda ita gwamnati bata ma yarda cewa matsalar ta kai ta'azzarar da ya kamata a yi musu sansani a ba su kulawa da ya kamata ba. Har yanzu suna cewa matsalar Zamfara bata kai da a yi musu sansani ba.
Of course, shi matsalar 'yan gudun hijira kamar yadda ba cire bayani. Wani ya sunanta Professor Rukayat.
Okay, muna tambayar ƙarshe ai.
Professor Rukayat.
Da ya yi ta ƙarshe.
Professor Rukayat ta ce Nigeria was sitting on a time bomb tun lokacin Jonathan.
Na.
Now, matsalar 'yan gudun hijira.
Sai ka ƙara da Ahmad Zabarma ya ce ai bom ɗin ya wace.
Eh, of course ya riga ya wace. Domin kamar yadda ba cire ya bayani, abincin nan da sun ka zo da shi gari sun ka saida, suka biya haya, suke cin abinci.
Suka raga saura su ci.
To next year ina za su ci? Sannan wancan gwamnati ta sani, kamar yadda honorable commissioner ya bayani, wallahi ko ƙauyukanmu da ake ganin cewa wai an samu relative peace tsakaninsu da bandits, wallahi ba a same shi ba. Abin da yasa na ce ba a same ba, domin suna cikin ƙasƙanci.
Yau misali, bari ba da wurin da na sani. Ƙauyukanmu na Tsafe, babban ƙauye, babu garin da muke ganin suna da sulhu, ban san yi amfani da kalmar sulhu, suna da fahimta tsakaninsu da bandits irinsu.
Fahimta.
Amma ba a kwana 10 ba sun shiga, duk wani mai handset mai kyau sun ƙwace ta.
Wagga handset.
Wasu shanu wanda ba nasu ba ne sun ƙwace su.
Duk da fahimtar da a
Duk da so-called fahimta, duk da so-called fahimta, mashina yau ƙarya kake. Duk ƙauyukan da aka ce wai an yi sulhu suna zaune, wallahi ƙarya kake yau ka samu bajet.
Sabo.
Ba magana sabo ba, wanda za a iya saye 150,000 ka haushi ka je nan wurin, wallahi ƙarya kake, ƙwace shi za a yi. So yanzu magana shi noman ma in ya yiwu, kamar magana da Baciri ke faɗi ga wasu daga cikin ƙauyukan, question ɗin da za mu tambayi kanmu yanzu dai, ina na tabbatar da kowa ya san cewa shanu ga malam Bahaushe a ƙauyukanmu to kashi 95 bisa ɗari babu shanu.
Abu ne. Na ji ba shanu ba, har awaki na kai.
To shin wai a mataki na gwamnatin tarayya da mataki na gwamnatin jiha, shin mun tambayi kanmu yaya jama'a za su yi noma in har suna son su yi ga wuraren da masu hukuma? Kaga dole ne mu tsaya mu yi tunani. Alhamdulillah, na san ɗaya daga cikin me ake kiran shi, kiraye-kirayen da malamai ke yi da sarakuna, akwai ɗaiɗaikun jama'a da wuraren nan suna zuwa suna taimaka masu. Amma ya za a samu sustain taimako da magana ba cire kulawa da tarbiyya da za ta taso wuraren? Yanzu kwanaki muke ji Kwatarkwashi, matsalar ma social media da yake ba ko ni hankali na ya tashi da matsalar social media. Cikin 'yan gudun hijira an kama wani da makamai.
Ranka sorry, na abin da muke ji yanzu a akwai wata da ina ji irin international donors ɗin nan suka ba dama irin wanga social safety abun ga da suke yi, ana testing din su for this HIV abu da take ce min sun gamo aiki su tsallako nan daidai gidajen nan na bayan Road Safety bypass, sai wani mai gadi ya tare su. Akwai wata ma'aikata wurin, mai gadi ya ce do Allah ya ji kamar abun ga abin da ɗaya kaso, do Allah su taimaka mai da kwadarar roba. Ya ce saboda matan nan zo mai suka yi kyauta a bashi, saboda wurin neman bacci ma ya ce wallahi yana iya zuwa mace 20 cikin gida, kuma su ba su da option. So kuma an ce ai sansani, gwamnati ta ce a'a, matsalar nan ba ta kai ta azzara ai ba. Yanzu in ka duba a bayan wurin nan kana iya samun akalla mace wadda ba za ta kasa mu 2,000 zuwa 3,000 kurbaye guda. Ya suka kwana, ya suka wanka, ya tarbiyyar 'ya'yansu, ba wanda ya damu. Da ni da kai da ire-iren mu dai, in mun hito za mu buga rigar mu ta wurin mu'amalolin mu na rayuwa.
To ni babban abin da ma ke damuna, of course matsalar su is genuine. Kuma ya kamata a matsayi na gwamnati, both matakin local government da matakin jiha da matakin federal, a kula da shi. Amma kullum matsalar sai a hita wani bala'i sai a faɗa ma wani bala'i. Kullum aka kawo 'yan gudun hijira ba a tunanin komai sai dai a kori 'yan makaranta. A aje su cikin makaranta. Su ƙananan yara su bar karatu.
Ranka ka ɗauko wanda ba cire a matsalar humanitarian crisis, muna son mu ji naka perspective.
To,
Ya kake gani kamar ko ba mu damu da mutanen nan ba?
Wato in ka lura ɗazu na maka bayanin na cewa wato ita jihar Zamfara mafi yawancin abubuwan da ake ba a sa scientific approach. Kuma muddin al'amari baka mai tsari ba ko ba kira scientific ba, duk abin da bai da tsari ba zai ci nasara ba. Lokaci ya yi kuma hakki ne na ita wannan ma'aikata ta kula da humanitarian affairs su ɗauki ƙididdiga su san da cewa 'yan gudun hijira guda nawa ne, maza nawa ne, mata nawa ne, yara nawa ne da suke zama. Magana a yi sansani ga zamanin da aka ciki yanzu ba dole ba ne. Akwai abin da ake ce ma home care ko da ga yara. Misali gonar shi an san da cewa akwai 'yan gudun hijira kaza, mata kaza ne, maza kaza ne, menene needs su? An riga an tsara. Da an samu tallafi kawai an riga an san mutane nawa ne suke buƙata sai a je a kai masu.
Muna buƙatar wuri kaza kaza.
To amma na ce maka kamar yadda malam ya faɗa ana kamar da kai kuma ba za a ci nasara ba.
Abun tausayi, in ka je nan gidan man ɗan Hasiya za ka gan su nan su kwana bakin.
Kowane gari sai dai wanda ka sani, ka gane ko? So saboda haka kiran da ake yi da kuma abin da ya bayyana na zahiri, matakan da aka ɗauka dai ba su ci nasara kuma za su ci nasara ba.
To amma ya za mu yi da 'yan gudun hijiran nan?
To ai ai shi Yasa ake magana gwamnati, kai ba za ka iya ba.
Tunda babu ranar komawa su inda sun ka hito.
Yanzu shekaran jiya 'yan siyasa sun ba da tallafi ga 'yan gudun hijira, ƙungiya ta rarraba, aka zo aka dakatar.
Aka kore su ma.
Za ka kore su. So kaga cewa in ba da gwamnati ba abubuwan ba za su yi ba. Politically komi a gwamnati zan bari wani ɗan siyasa ya zo ya ba da gudunmuwa ba in ba ta hanyar gwamnati zai ba su ba misali. Kamata a yi, amma ba a soke ba. Ko ba ka gane ba? Politically nake ce maka.
To.
Politically nake gaya maka.
To shikenan.
Ka gane ko? Amma ka ce ka hana gaba ɗaya, amma wani ɗan siyasa ya ce ya ba da, amma abin da muke cewa in ba ku son na 'yan siyasa, ai akwai na international organizations da su suke son su ba su, an nemo. Ba za ka hana ba kuma ka nemi wani ba. Tuntuni kiraye-kirayen da muke yi kenan, akwai ƙungiyoyi da dama da suke su ba da tallafi waɗanda ba a neme su ba ko kuma an kasa zuwa a nemo su ba da tallafin ga, to kuma wani ya zo ya ba su kuma ka ce ka hana. Kaga wannan shine ba zai yi ba. Amma dai tsarin duk da an na farko a tantance a gane su wane, nawa ne, mi suke buƙata, ina kuma za a samu resources da ake buƙata domin a taimaka musu. Ba magana a samu su idanu haka, to wani jidali ne, wani wanga ban da ya hoshe, to kuma ana shika wani sabon ban shi ma wanda zai sake Ba da daɗewa ba.
Shi ma zai tashi. To ranka yaɗe, matsalar 'yan gudun hijira. Ga mu nan da su, na tabbata akwai su Maradun.
Duk matsalar guda ce.
To.
In ba fa an sa tsoron Allah cikin al'amuran ba su gyaruwa. Yanzu nan kaji shi yana faɗa cewa kuma ya sani lalle an yi haka nan ɗin. Wani ba Allah ya ba da tallafi ga 'yan gudun hijira saboda siyasa a hana shi. To in ya zan za a zaɓi siyasa bisa ga rayukan al'umma, ai ka gama cikin haɗari. Ai an ka samu matsala biyu, dole ka dibi. Shin in ma ba a rayu ba ana siyasa. Kana yanzu shi ɗan gudun hijira, ɗan siyasa ya kawo mai abinci, ka ce ba a bashi saboda siyasar ka. To sai zaɓe ka. Ka ce wurin gyaran duro ka ƙirwa. Ka ce gyaran duro ka ƙirwa. Amma da ya kawo mai buhu guda, kai gwamnati kake ka tsawon suspendin komi ka kawo mai buhu biyu.
Shikenan.
Ba caca bace. Gwamnati ma asalatan ita kamar ta ɗauki nauyi. To ta ba ta yi ba. Wani ya yi sai zan ci riga gari ta sai zan ai mata allura a ce individual zai to ni ma bari in je. Kanon duk taimakon da aka ansowa daga Ministry of Humanitarian da COVID da menene ba hannun gwamnati ka kawowa ba. Ana ba mutanen.
Shi a tambayar da kila.
Wasu wurare
In ana ba su mai wani percentage ne aka ba su tsakani da Allah ba magana gaskiya wallahi mu mun sani su ne an ka ɗora yawo ana siyasa da su a wannan kayan.
Eh.
Kai bari in gaya ma ni ban ma son muna bezin laihin mu ga jiha kawai.
No, kallon
Na rantsi da Allah wanda Allah zai tawalla kibrahu wanda ya kowa laihi ga al'amuran ga shine shugaban kasa wallahi. Shugaban kasa. Kayan ma da yake bayarwa kaiwa na tallahi sai ya bakka mutanen da ya san ba sa son mutanen Zamfara. Ya ce su raba. Akwai ɗan siyasar da an ka bakkai da kayan tallahi ne muna kallo an ka shiga talla gida ne. Kuma ba ga hitattu ba. Ƙarshen ta sai kayan sun ruɓe a zo a yi taki da su. Saboda Allah wannan daidai ne. Wannan daidai ne. Kai in duk wata ai babban abin da kai mu cikin wannan bala'i shine hihi ta siyasa akan rayuwar ɗan adam. Ai ko a duk abin da ya faru tun da 2019 zuwa yau hihi ta siyasa akan rayuwar ɗan adam shi kai mu ga wannan bala'i. An ɗaure ma 'yan siyasa gindi saboda siyasa an kai damuwa da ita ba rayuwar ɗan adam. To duk mun ka ci gaba da haka nan wallahi babu da za mu samu zama lafiya. Don haka humanitarian crisis abu ne wanda ke buƙatar rahama daga zuciyar ɗan adam. In baka da tausayi baka da imani baka iya. Shi in ruhe Alhaji Sama'ila ya yi ya ce ya da ni 70%. Na ba ni undermining na zunubi.
Kuma A kenan.
Eh, ba ni undermining, ban taɓa undermining na zunubi ba. Amma na yi categorize nace aljaza'u min jinsil amal. Kowane zunubi akwai wanda Allah yake ba da horo gare. Idan talaka yana zunubi akwai wanda Allah ke hora shi. Ai kaga can cikin 50 bi 50 cewa mutane ba su bayyana da alfasha ba sai Allah ya jefa musu ciruta. To in mutane na zina da sauransu irin wani alfasha ciruta Allah ta jefa musu suna mutuwa. Amma wannan in ka ga mutane sun samu political problem to laihin da abin da nake so kowane ɓangare a dibi laifi ne saboda mu 'yan siyasa in baka sani ba ban yadda kai na wallahi na ciki. Mu 'yan siyasa mahi yawan mu imanin mu ka gane mahi yawan mu imanin mu siyasa na tasiri gare shi. Sai ga mutum ko wa'azi an kai mai in bai mai daɗi ba sai ya ki ɗauka. Don haka waɗanda in ana nuna muna Muddin ana nuna muna talaka sai ya gyara za mu gyara, mu ba mu gyara.
Shan magana.
Lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, gyara sun kai kawo su, sannan su ya ba su annabi. Annabi shi an mahimmanci shugaban da zaka ba mutane. Amma suna cikin barna ne, sai Allah ya ba su rahama ya kawo annabi, sai annabi ya gyara barnat. Don shugaba, in an ka samu, in akwai shugaba, to a ka'ida asali to aiki ne ya gyara rayuwar al'umma, ba al'umma su gyara rayuwa ba. Ai shine malamai suke cewa khurujin an da'a. Khurujin an da'a shine a samu shugaba yana abin da ba daidai ba, sai masis su tashi su ce su gyara shi. To shine aka hana. Don mi asali in suka yi haka nan ana iya kai ga zubar da jini. Amma asali duk al'ummar da a cikin wani laifi, shi shugaba Allah zai tambaya. Don misali, me yasa aka kawo shari'a musulunci? Saboda ita ta hana zina. In kai zancen ɓoye, to wannan ba aikin shugaba ba ne in ba a kama ka ba ya yi maka hukunci. Wannan hukunci kai ne tsakaninka da Allah. Amma da ta bayyana shine zahara. Da ta bayyana ta to an kama da shaidu, to in ba a yi haddi ba nan Allah ka kama, sai Allah ya kama al'ummar shugaba, saboda laifin shugaba ne, sai bala'i ya saka al'umma gaba. In an ka kama gidan tsafi, ba talaka adda alhakin ya tashi yana kuwa ya ƙone gida ba, a'a, aikin gwamnati ne in ta roshe gidan tsahin ta kamo matsafa ta kai su kotu a yi masa hukunci. Idan ba su yi ba, idan gwamnati ba ta yi ba, to wannan laifin yana iya sa Allah ya wushi da al'ummar ya zo mata bala'i, musamman in su kuma tun da kaga siyasa ka mutum. Daga cikin abin da ka sa Allah ya saukar da bala'i shine shugabanni su yi laifi dan ɗaya suna fatin ka, ka ɗaure musu gindi kenan, ka kana gwada ma Allah ka so shugabannin da gyara al'ummarka, to sai Allah ya jarabce ku da musiba. Shi muka fama da shi yanzu. Ka riba abin da aka gaban mu fa shine ko in ka ji ana yaban shugaba, in ka ji ana yaban shugaba, ba a yabo ne dan yayi abun ƙwarai, a'a, sai dai ya tafi ya ɗebo kuɗin al'umma ya sace su, ya zo yana ya sace gidauniyar hura, ya ɗebo ludde guda ya samu kuɗi ya gwagwarwaro wai zai kama yabo ne kuma ka ce Allah ba zai jarabce mu ba.
Na horo-horo.
Kuma har sarauta a bashi ta girmama.
Dole fa sai mun zamo muna haramta abin da Allah ya haramta. Inda ya da talakawa mu haramta haram, haka mu shugabanni muke haramta haram. Ka fahimce ni? Wallahi da al'umma ta gyaru. Har gobe talakan mu in zai zina sai ya ɓoye. Kuma duk wanda ya hito yana faɗin yayi zina, abin da aka dibi ne ga al'umma ɗan iska. Amma mu yanzu in ka tau kai sata, ka tau kana gwada kayi, wai ku amma gari.
Inda za a fara gano a gidan da za ka gina da motar da za
To zunubi ba ne aka Allah kuma ana prison naka, kuma mu ce Allah bai jarabce mu da wannan ba. Don haka magana ta gaskiya ita ce wadda annabi Allah ya saukar da shi ga mutanen Makka, tsananin laifin da suka yi ma Allah bayan bauta kuma ka ya kai fagen in an ka haihu ma ɗiya mace kai rami ka je wata. Amma da Allah ya kawo annabi sai sun ka gyara. Kuma duk wanda annabi ya aika zuwa wani wuri don ya karantar da su addini, ba cewa ya kai kakkazan shugaban ƙwarai sai sun gyaru. A'a, kai za ka tayi a matsayin shugaba kai musu wa'azi su gyaru.
ka ba da misali kuma.
Sanda Allah ya kawo da Ɗan Fodiyo, ba karatu Hausawa da Fulani suka gane ba, sun ka zanna ƙwarai suna biyan addini daidai, Allah ya kawo Ɗan Fodiyo. A Ɗan Fodiyo Allah ya kawo sai amfani da ƙarfin mulki ne, ka gane, sai al'umma ta gyaru. Shi ne wani malami ke cewa da al Mustafa dahar bi makkati lam yujab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira a Makka tsawon lokaci babu wanda ya karɓa kira ne. Yace amma lokacin da ya yi kira alhali takobi na ga hannu ne, lahu aslamu wastaslimu wa alahu, sai ga su sun bi shi sun miƙa waya ai lebur. Don haka idan shugabanci, jagoranci, gwamnatanci sun ji tsoron Allah sun kai mulki daidai da yadda Allah ya ci gwargwaron hali, don kowa bai wuce gwargwaron abin da ke gwargwaron hali, kuma Allah ya san abin da a gwargwaron hali. Yau ko crisis ɗin ɗan gudun hijiran ga an kai magani, Allah na iya dibi mu da idon rahama, wallahi ba musu. Amma mutane kun kasa ba su tsaro, an korike su, sun taho ba su da wurin zama, kuma ku ba su ko abincin da za ku ba shi ba. Kuɗin da ake kashewa wurin siyasa sun isa a ɗauki nauyin mutanen nan. Kuma in kai haka nan Allah zai taimake ka inda baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Tun da ga misali nan, ga misali nan muna gani jihar Borno.
In ka tsoron Allah sai ya sa ma maita. To ga Borno nan da Allah ya ba su gwamna wanda yake tsoron Allah, kana gani wallahi inda gwamnan Borno ya tsaya yana jiran gwamnatin Buhari ta yi haka nan da yanzu har abada wallahi ba a ce tsara ba.
Wallahi.
Amma saboda adalci da yake sai Allah ya taimake. Kana ganin wasu lokuta har da jami'an tsaron ake bugawa da shi, amma jami'an tsaron tun da su kima tsakanin da Allah ya kai su kuma sai su bi.
Wallahi.
Don haka muna kira ga junanmu mu 'yan siyasa mu ji tsoron Allah, a bar siyasantar da haka ga a dawo a gyara.
Ni tambayar ka ta ƙarshe. Sai ta zagayo sai mu.
Sai Allah ya nuna.
Tambayar mu ta ƙarshe nan kai dai. Na kana duba agogo.
To wai ranka ya daɗe, yanzu haka za a yi ta tafiya ko akwai wata mahita?
Way out.
A way out, kamar yadda wani kwamishina ce, kowa ya gyara dashi laifi.
Talaka ya gyara nashi laihi tsakanin shi da Allah. A
shugabanni.
Misali, bari in buɗe ta. Yau masu harkar nama.
Runda.
Kai ka faɗi. Kashi 70% na masu mu'amalan nan an san su, kuma suna mu'amala da ɓarayin nan. Yanzu kasuwar ɗan cibga, Kuncin Kalgo, on daily basis, ita ba ta da rana ma, on daily basis ake lodin shanu a kai su ƙasar Katsina ko a kawo su nan Gusau ko a kawo su Cahe, kuma an san shanun ga waɗannan irin shanu ne.
Nan Kuncin Kalgo.
Nan Kuncin Kalgo. Shanun da za su fito cikin mun haye. Kaga sai talaka ya gyara wannan wurin. Sai gwamnati ta yi maganin su, dan an san ko su a dai. Ba wai ba a san su ba. Sai at that level mun yi maganin yaranmu.
To abun
Yau masu kemis ɗinmu, masu sai da magunguna da wasu daga cikin likitoci, yau in sojoji sun yi ƙoƙari sun yi wundin ɓarawo,
suna da mai gyara musu.
Suna da malamin asibiti sai ya ruga ya musu aikin da suke so. Yau wanga dangerous drugs da ake kaiwa, dole sai an tsaya an haɗa ma juna gaskiya. Ni nake iya yi in yi. I like courage ɗin El-Rufai. Even though federal government, gwamnatin tarayya tana nuna tana jin zafi abin da El-Rufai ke faɗi. But abin da El-Rufai ke faɗi ba talakawa gaskiya ne. Gwamna bai da soja, gwamna bai da 'yan sanda. To jama'a su sani ga inda laihin yake. Of course, shi shugaba bai kamata a ce ya saurin budewa ba. Tsakaninsu ya junansu wasu abubuwa.
A ranka ɗaya shekara 7.
Eh, kaga To ya faɗi so guda ba ai ba, ya faɗi so biyu ba ai ba.
Sauri ne.
Shin shi ba yana da constituency ba? Dole ya dawo ya faɗa ba constituency ɗin shi gaskiya, don su san cewa wallahi abin nan yana damun shi, shi ma yana kwana da baƙin cikin nan, yana tashi da baƙin cikin nan, amma ga inda maganin yake ba a amfani da shi. Sannan more importantly, dukkan mu tare mu koma ma Allah, genuinely mu koma ma Allah, Allah zai hore mana mafita insha Allah.
Ranka ya daɗe, to akwai wata mahita ga wagga matsala ko kuwa haka dai za a tahiya?
Generally.
To, ai duk bayanin da muka yi dai guda ne. Duka dai kowa dai, ni dai kukan gidanmu nake yi. A jihar mu ita ce take damuna. Halin da aka ce kamar kace Maiduguri, da Zulum ya tsaya yana jiran federal government da bai samu nasarar da ya samu ba. Saboda haka jihar Zamfara babu dalili mu ce za mu kaco kan muna jiran sai gwamnatin tarayya ta zo ta samu mana mafita. Kamar yadda muka ce an gwada abubuwa ba su yi ba, to a ajiye su a ɗauko sababbi. Misali, babanmu kwamishina na tsaro, fisabilillahi a bashi dama ko a canza ma'aikata ko ya je ya huta. Ban zama kana kwamishinan tsaro a ce an zo gidana an kashe ɗana an dace mai hannu, kuma wala da suna ta yi cewa na aji. It's a slap in my face. Ni kake nema duniya wanda Allah bai baka ba? In haɗin kai ne abba a baka ko daga ina ne mana, sai ka haƙura sai ka je kai wani abu. Ita gwamnati fa result oriented, sai an samu abin da ake nema shine shugabanci.
Kuma result ɗin nan ƙarara.
Ba magana wai abun nan ne a sa mutumin, kamar da malam ya ce, a sa mutumin da ya kasa ko bai iyawa kuma a ce ci gaba da tsayawa shi na wannan aikin. Mulki ba haka yake ba. Dole in an baka ka yi delivery, in baka delivery ba a cire ka a sa wanda zai iyawa.
Tunda akwai masu yi.
Shikenan. So saboda haka irin wannan baba eh mun gode, ka koma education ko ka koma wuri kaza, sai a kamata ma yanzu irin Zamfara ma'aikatar tsaro amma shi da ofishin mataimakin gwamna. Saboda in ka dubi abin da cikin kwana 30 ya nuna shi na da zil na ya aiki. A ƙara masa kuɗi. Waɗanda kuɗi na tsaro ne, waɗanda na mulki ne, sai a mai da shi ofishin mataimakin gwamna sai a je aiki. Shi wannan aikin da yake na siyasa a mai mafati ya je wancan aikin shi.
To sai a mai kamar misali mataimakin gwamna kuma kwamishinan tsaro.
Kwamishinan tsaro. Ka gane? Humanitarian sai a je a duba. Na sha kira. In wannan ba ta iya aiki mana sai akwai cikin gwamnatin kawai da cycling za a yi ba sai an cire ma. Ke dawo nan wurin, kai kuma dawo nan, ko kuma ke ma dawo nan wurin. Sai mu gani kuma me zai yi. Amma ba za mu zauna Zamfara ba ana ta yi gaba gaba abubuwa sun ki canzawa kuma a ce kuma a ci gaba da haka nan. Inda muka tunkara fa mutane fa revolting za su an yi haka nan a baya. Me ya ce gwamnatin da gabata? Maganar tsaro ce.
To kuma yanzu a kuma a tunkari mutanen nan. To a haka za su je su zaɓe su?
To.
Ranka ya akwai wata mahita ga wanga al'amari?
Way out.
Ai mafita guda ce. Mahita guda ce shine a ji tsoron Allah. Kuma a sanya ikhlasi, kuma a ce da gaske za a yi. Na faɗa, na karanta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Idan shugabanci sun ji tsoron Allah sun ka sa ransu matsalar suka so su warware, wallahi muna da hanyoyi da yawa. Nan duk cikin mu da ma wa'anda ba su nan, duk wanda an ka kira an ka ce ko a rubuce ko a bakance, kai ko maganganun gada muka yi ɗaya an ka samu wasu cikin ma'aikatan gwamnati sun ka zanna sun ka tattace na ɗauka sun ka in dama wa shawarun fil amr, ka bi shawara wa idza azamta fatawakkal ala Allah. In suka ɗauki shawarar da za su ɗauka su ban mun da ta musu wanda ba su ɗauka ba su rabu da ita, wallahi wanda suka ɗauka Allah zai ba ta kanta. Amma in an ka zanna ana ta siyasa da abin, ana tattalin ƙoƙarin a laɓa ma wanda bai ji bai gani ba, wallahi har abada ba a warware ta.
To, a malamai muna godiya da kuka samu dama kuka halarci wagga tattaunawa mai wadda ta ilmantar. Duk mutum mai hankali ya saurari abin da aka tattauna nan ya san akwai gaskiya zahira. So amma aiki da ita kamar yadda Marado ya faɗi, zaɓi ne na su waɗanda Allah ya azama nauyi, amma dai mu yadda akwai matsala kuma mu yadda abubuwan nan ba daidai suka tafiya ba. Domin dai da gwamna da mu da aka mulki da waɗanda ba muƙami duk dai jihar Zamfara muka tinƙaho da ita, kuma ba mu da wata jiha. Yau ko ka gama gwamnati ka tsallake ka koma Abuja ko Kaduna ka zauna, ɗan Zamfara dai za a kira ka. Kuma idan matsala ta shahe Zamfara ta shahe ka. A madadin dukkanin waɗanda suka samu halarta waɗannan mayan baƙin namu, abokin gabatarwa tare kuma waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.